Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 4 cikin watan 3, watan Maris, shekarar 2022. Fa'idodin roko kashi na 1, fa'idodin roko kashi na 1. Karatu na daga littafin Lissafe Sura 11 aya 1 zuwa 3. Littafin Lissafe Sura 11 aya 1 zuwa 3. Sa'ad da jama'a suka yi gunaguni, Ubangiji bai ji daɗi ba, Ubangiji kuwa ya ji kuma ya husata. Wutar Ubangiji kuwa ta ƙone a cikinsu, ta cinye waɗanda suke cikin lungu na sansani. Jama'a suka yi kuka ga Musa, sa'ad da Musa ya yi addu'a ga Ubangiji, wutar ta mutu. Ya sa wa wurin suna Tabera, gama wutar Ubangiji ta ci a cikinsu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu a yau tana har yanzu daga inda muka samu karatu a littafin Lissafe Sura 11 aya 2. Ayar tunawa, littafin Lissafe Sura 11 aya 2. Jama'a suka yi kuka ga Musa, sa'ad da Musa ya yi addu'a ga Ubangiji, wutar ta mutu. Littafin Lissafe Sura 11 aya 2. Littafin Lissafe Sura 11 aya 2. Jama'a suka yi kuka ga Musa, sa'ad da Musa ya yi addu'a ga Ubangiji, wutar ta mutu. Kaunataccen Ubangiji, fa'idodin roko kashi na 1, fa'idodin roko kashi na 1. Ana iya sifanta roko kawai a zaman aikin yin addu'a ko kuma faɗin magana a madadin wani ko kuma a madadin ƙungiyar mutane. Hidimar roko ta tsufa kamar tarihin ɗan adam kanta, kuma tana iya zuwa ta nau'o'i daban-daban. Wato kaunataccen Ubangiji, tun lokacin da aka halicci mutum har mutum ya yi zunubi ya kasa, to tun lokacin nan hidimar roko ta fara. Misali da za mu gani yana cikin Farawa Sura 4 aya 15. Farawa Sura 4 aya 15. Ubangiji kuwa ya ce masa, saboda haka duk wanda ya kashe Kayinu za a rama masa har sau bakwai. Ubangiji kuwa ya sa wa Kayinu alama, kada duk wanda ya same shi ya kashe shi. Kaunataccen Ubangiji, mun ga Allah yana roko a madadin Kayinu mai kisa. Kaunataccen Ubangiji, a cikin karatunmu na yau da muka yi daga littafin Lissafe Sura 11 aya 1 zuwa 3, littafin Lissafe Sura 11 aya 1 zuwa 3, mun ga wakilin Allah wato Musa yana roko a madadin Isra'ila sa'ad da hukuncin Allah ta tabbata masu. Ubangiji ya husata da jama'ar Isra'ila saboda sun yi rashin da'a, wato Ubangiji ya yi fushi domin rashin hankali da ‘ya'yan Isra'ila suka nuna. Sun yi kuka ga wakilin Allah da ke tsakaninsu, wato shi Musa kenan. Su wanda ya yi kuka ga Ubangiji, sai shi ma Musa ya kai kukan gaba ga Allah, kuma sakamakon ya kasance mai albarka sosai. Kaunataccen Ubangiji, akwai darasosi da dama daga cikin wannan labari wanda ke nuni da fa'idodin yin roko, fa'idodi wato abin da za a mora idan aka zama masu roko. Na ɗaya, ni'ima ce, wato albarka ne a samu mutumin da Allah ke ji a madadinku. Wannan yana gaya mana irin shugabancin ikkilisiya da ya kamata mu zaɓa wa kanmu domin bin Ubangiji. Wato abin nufi a nan shine mu tabbatar da irin ɗarika da muke bi, da irin mutane da suke da su waɗanda suke jagoranmu a kan abubuwan ruhaniya. Mu tabbatar anya Ubangiji yana jin su, za su iya roko a madadinmu. Na biyu, abin da za mu koya shine wani abu ne a samu shugaba da Allah ke ji, amma kuma wani abu ne a iya tinkarin irin wannan da matsala da ake fuskanta. Abin nufi a nan shine za a iya samu shugaba wanda Allah na jinsa, amma to yaya samun zarafi domin a kai kuka ga wannan shugaba shi kuma ya mika wa Allah, shine tambaya Shine abin da ake so mu mai da hankali. Isra'ilawa suka yi kuka ga Musa, shi kuma ya yi kuka ga Allah, kuma Allah ya yi musu afuwa, wato ya gafarta musu. Darasi na uku da ya kamata mu koya a nan shine, ‘ya'yan Isra'ila sun zaɓi su yi kuka ga Allah ta hannun Musa, domin sun san zunubansu zai hana Allah jinsu. Kaunataccen Ubangiji, Ishaya Sura 59 aya 1 zuwa 2, Ishaya Sura 59 aya 1 zuwa 2 ta ce, mugunta za ta sa Allah ya ɓoye fuskarsa, kuma ba zai ji masu zunubi ba. Wannan fahimta ne ya sa ‘ya'yan Isra'ila maimako su je gun Ubangiji suka biyo ta wurin Musa domin su nemi ahuwa. Darasi na huɗu shine ya kamata mu yi rayuwar da za ta samu mu sami damar zuwa ga Ubanmu na sama kai tsaye, wato gaba gadi. Littafi Mai Tsarki a cikin Ibraniyawa Sura 10 aya 19, Ibraniyawa Sura 10 aya 19 ya ce, saboda haka ‘yan uwa, da gaba gadi ku shiga cikin mafi tsarki ta dalilin jinin Yesu Kristi. Wato, kaunataccen Ubangiji, ana mana gayyatar mu shigo cikin kursiyan Ubangiji, gurin nan mai tsarki tsarkake, amma mu san cewa ta dalilin jinin Yesu Kristi ne kawai za mu iya mu shiga. Guri ne mai ban tsoro, mai tuna mana da zunubanmu, amma idan muka tuba, an ce mu shigo kai tsaye, wato gaba gadi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, tare da Yesu a cikin rayuwarmu, za mu iya yin roko da kyau kuma mu samu kulawa da tagomashin Allah. Bari Ubangiji Allah ya sa mu mori wannan a cikin sunan Yesu, amin. Inda aka mai da hankalinmu batun addu'a yana cewa, Uba, ina roƙonka ka kusance ni domin in samu damar zuwa kursiyan alherinka kyauta kyauta a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka ka kusance ni domin in sami damar zuwa kursiyan alherinka kyauta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara muna karanta Kubawar Shari'a Sura 27 har zuwa 28. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna karanta Kubawar Shari'a Sura 27 zuwa 28. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana ƙarshen wannan makon aiki. Bari wannan rana ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Kada mu manta, bita na Ruhu Mai Tsarki na musamman na wata na uku za ta kasance a yau ne za a yi ta. Don haka, kaunataccen Ubangiji, mu tabbatar cewa ta hanyoyin sadarwa ko social media, mu tabbatar mun yi kallo, ko kuma ta Dove Media ko Redeem Television. Bari Ubangiji ya ba da zarafin morar wannan alherin da Ubangiji zai ba mu a wannan Juma'a a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu sake jin wata fasara. Wassalam.